Sautari akan samu mutum yana da aboki ko kuma abokai a wani guri wanda shi kuma ya buɗe channel, sannan ya fara ayyuka a cikin wannan channel ɗin, amma kasancewar bai yi verifying ɗinta ba ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma channel ɗin sabuwa ce, idan an yi searching ɗinta ba a ganin ta, ko kuma idan za a ganta ma sai an yi kutse zuwa cikin wasu tashoshi wanda sai an sha wahala dai kafin a gano wannan tashar. To shi kuma yana so ya yi amfani da wannan damar wajen nuna musu channel ɗin ta yadda ba za su sha wahala ba, amma kuma bai san ya zai iya ciro link ɗin wannan channel ɗin ba. To cikin sauƙi, insha Allah, a cikin wannan video za mu nuna maka yadda zaka ciro link ɗin channel ɗinka ka tura wa abokinka ko kuma abokanka ta WhatsApp ko ta Facebook, ko kuma ka ɗora a shafinka, ko kuma ka ɗora a profile ɗinka na Facebook ko Twitter, ta yadda kawai mutum clicking zai iya bi wannan link ɗin ya je ya kalli bidiyon ka ko kuma ya je ya ga tashar ka. Ma'ana dai zaka iya amfani da wannan hanya wajen nuna abokanka tashar ka cikin sauƙi, ba sai sun je suna ta shan wahalar searching ba, domin sabuwar channel ce ta yi ba za a nuna ta a top ko kuma cikin sauƙi su same ta ta hanyar yin searching ɗinta ba. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo.
Preview. Audio Jungle.
To kamar yadda muka faɗa muku a yau, insha Allah, a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube, kuma a cikin wannan sabon bidiyo zamu nuna muku yadda zaka ciro link din channel ɗinka ka tura abokinka ko kuma ka kai zuwa wasu social medias naka da kake so ka kai wannan channel, domin abokanka ko kuma abokan arziki da kuke tare da su a social media su bi wannan link ɗin su je su kalli aikin ka ko kuma su maka subscribe a channel ɗinka. To insha Allah, cikin sauƙi yadda zaka gudanar da wannan abu shine, da fara zaka shiga cikin manhajar YouTube ɗinka kamar haka. Bayan ka shigo cikin manhajar YouTube ɗinka kamar yadda kake gani, wannan ita ce fuska ta farko da za ta nuna maka. To daga can sama ga wannan alamar ta cycle wanda a nan ne Gmail ɗinka yake. Kana yin clicking akan wannan alamar ta cycle, za ta watso maka wasu jadawali kamar haka. To kamar yadda kake gani, daga nan ga wani guri da aka rubuta "Your channel". To kawai inda aka rubuta "Your channel" ɗin nan zaka zo sai kai clicking akan sa, inda zai buɗe maka, zai watso maka cikin tashar ka kamar haka. Daga can sama kamar yadda kake gani ga wasu 'yan ɗigo-ɗigo nan guda uku, kawai sai kai clicking akan su, za su watso maka wasu jadawali kamar haka. Na nan farko ga wani guri a rubuta "Share", kawai zaka taɓa wannan gurin da aka rubuta "Share", nan take zai watso maka wasu jadawalin kamar haka, amma saɓanin yadda ya saba watso maka. To daga nan gefe kamar yadda kake gani ga wani guri a rubuta "Copy link", kawai sai ka danna nan. To kawai kana danna, kamar yadda kake gani, gashi nan ya riga da yayi copy. Sai ka je ka samu wannan abokin naka, ta WhatsApp ne ko ta Facebook ne ko ta Instagram ko ta Twitter ko ma dai ta ina ne, zaka iya tura masa wannan link, ta yadda kawai yana yin clicking wannan link din zai kai shi kai tsaye zuwa channel ɗinka, ta yadda kawai cikin sauƙi zai je shi ya kalli ayyukanka ko kuma ya maka subscribe ko ya liking ɗin videos ɗinka. Wannan ita ce hanya mai sauƙi da zaka bi wajen kwafo link ɗinka, ma'ana link ɗin channel ɗinka, domin tura wa abokanka ko kuma magoya bayanka. Saboda haka, idan ka ji daɗin wannan bidiyo, muna roƙonka da ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika, idan baka yi subscribe ba ko kuma kai sabon zuwa ne a wannan tasha, to kai subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa, domin hakan zai taimaka wajen a sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon aiki a wannan tasha tamu mai suna Kasuwar YouTube. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.